Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kissar kashi na 17. Ammar ya kalle ta ya ce, "Ai wannan kayan da kika rarraba sun yi yawa, saboda ki aka kawo, bai kamata ki kwashe ki rabar ba, wanda zaki ba wasu Umma ma ya isa, na gode. Abin da ka cika shine wanda ka bayar shine rabanka. Ka sani ko dalilin bayarwa da muka yi Allah ya ninka mana, ai abin duniya ko ka bayar ko baka bayar ba sai ya ƙare, amma ba wanda zaki bawa a family ɗinku. Bai kamata a ce kin rabar da kayan nan haka ba. Ai kowa sai da aka bashi kafin a kawo min. Kaga wannan ai ya ishe mu, kai ma kwana 2 sai ka huta. Allah dai ya ƙara maka buɗi, babban mutum. Ciyarwa ba aikin rago ba ne, kana ƙoƙari sosai, sai ka huta kafin su ƙare." "Maganar hutu ai babu shi tunda na riga na ajiye ki. Dole in fita in nemi abin da zan riƙe ki kamar yadda yake a shari'a." Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Kana ƙoƙari mijina, Allah ne kawai zai biya ka ladar ɗawainiyar da kake. Allah ya ƙara arziki. Bari in je in shirya kar mu yi rana." Ya jinjina mata kai, ta koma ɗakinta ta shirya cikin dogon rigar atamfa. Ta yi tumat da mayafinta da jakarta. Mufida akwai gayu. Da ta fito falo Amar bai fito ba, ta fi shi ɗakinsa. Tana zuwa ta tarar ya shirya yana ƙoƙarin saka links ɗin hannun rigarsa. Da sauri ta ƙarasa inda yake ta fara ƙoƙarin saka masa ta ce, "Babban mutum, ka yi kyau sosai, kamar in sace ka in gudu." Kallonta kawai yake ba tare da ya ce mata uffan ba, amma ita ma ta yi kyau sosai, amma san bata yi kama da matar aure ba. Ta ɗauko turare ta fesa masa jikinsa, ta ce, "Allah ya bar da abin sona har ƙarshen rayuwata." Ita dai duk wani motsi da za ta yi sai ta yi masa addu'a ko kuma ta yi masa kirari ko ta nuna masa irin soyayyar da take masa. Lokuta da dama har mamaki take bashi. Haka ya shiga gaba tana bin sa a baya, suka kulle gidan suka fita. Amar idan ya fita tare da Mufida baya ɗaukar fasinja. Sai da ta sa Amar ya tsaya suka sai wasu Abba fruit sannan suka tafi. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan su Amar. Mahaifin Amar yana tsakar gida yana jin rediyo, suka shiga da sallama. Abba Amar yana ɗago ido, Mufida ya fara kallo, ganin su tare da Amar yasa ya gane ita ce surukarsa. Murmushi ya ce, "Barka da zuwa yarinyar kirki, sannu da zuwa sarkata." Har ƙasa Mufida ta durƙusa tana murmushi ta kai da mahaifin Amar, shi ma cikin dattaku ya amsa mata ya ce, "Zauna mana sarkata." Gefen tabarma Abba ta zauna. Amar ya ɗan gyaran murya ce, "Tunda ni baka maraba da zuwa na, bari in koma." Abba ya murmushi ya ce, "Ni ai ka daɗe muna tare, ni na yi ya dama ba a auta da namiji. Babarka ta yi auta da kai, ni yanzu ga auta ta nan." Amar ya ce, "Ai kuwa za ka ga halin auta kam." Murmushi Mufida ta ce, "Dama shi ma ɗan auta ne?" Abba ya ce, "Ƙannansa uku ne suka rasu, kin ga kuwa shi ne ɗan auta." Dariya Mufida ta, Umma ce ta fito daga ɗaki, hannunta ɗauke da carbi, alamar sallar walha ta yi. Ta ce, "Yau Allah ya yi an kawo min Mufida kenan, tun ina magiyar har na gaji." Nan ma cikin girmamawa Mufida ta kai da Umma. Ana haka Halima ta shigo daga aiken da aka yi mata. Tana ganin Mufida ta fara murna ta ce, "Anti Mufida, ashe za ku zo ɗin? Tun ɗazu nake kallon hanya." "Yayi Halima, ni na makarar da mu ai. Amma ai gashi mun zo ko?" Duk rashin saurin sabon Mufida, yadda iyayen mijinta suka karɓe ta ba ƙaramin yi mata daɗi yayi ba. Sun nuna mata karamci da dattako. Jins take kamar iyayenta sosai ta take da su suna hira. A nan har hira ta kawo Abba yake gaya mata yana kiwon dabbobi a kangon jikin gidansa. Dan suka shiga hira sosai har Mufida take nuna sha'awarta akan kiwo. Yadda take hira da iyayensa cikin mutuntawa kamar iyayenta ba ƙaramin burge Amar yayi ba. Amar ya miƙe ya je na fif ɗin sai kwaso kayan abincin da suka zo da su da yadda aka kasafta kayan. Abban Amar ya ce, "A ina ka samo wannan kayan haka Amar?" "Dama kayan garar Mufida ne." Abba ya ce, "Gara kuma Amar? Ina fatan ba zuwa kai ka ce sai an maka gara ba. Dan na san halin ku matasan yanzu akan garar nan sai ku yi wa mace gori dan abin kunya." Abba ya ɗan yi maganar a hasale. Wato Abba halin ɗaya da Ammar san ba sa son a gazawarsu, musamman akan abin da yake haƙƙinsu ne su yi shi. Mufida ta ce, "A'a Abba, da cewa yayi ma ba zai karɓa ba. Baba ne ya kawo, haka yake yi duk wanda ya aurar ya bata gara. Amma dan Allah ka yi haƙuri, ba shi ya ce a kawo ba." Abba ya kalle ta ganin kamar bata ji daɗin yadda ya yi wa Ammar ɗin ba, ya ce, Za ki kare mijinki ko? To ni a yanzu ya min laifi, zan iya zane shi ma." Sun kai da kai Mufida ta tana murmushi. Daga nan ya masa nasiha da addu'o'i. Sai da Mufida ta bi Abban Amar ya nuna mata yadda dabbobinsa da yake kiwo suke. A cikin maganarsa zaka gane tsohon ɗan boko ne. Ga Mufida da shegiyar tambaya, duk abin da ta tambaya sai shi ya yi mata bayani dalla-dalla. Bayan tafiyar Mufida Abba ya ce, "Ammar, kana surutun cewa kai ta yi maka yarinta, to a manyan da kake Hange da wuya ka samu yarinya mai hankalinta, duk da na gani tana nuna ƙuruciyar wasu lokutan, amma ka bi ta a hankali, yarinya ce mai biyayya. Ina jin nauyinta ne, amma ba don haka ba sai ka koma da kayan abincin nan, ka kula da matarka, ka sauke dukkanin haƙoƙinta da yake kanka. Amar ya ce insha Allah. Suka yi sallama da Abba ya bar Mufida a gidansu. Bayan tafiya Amar ya kira Halima a waya, tana ɗagawa ya ce ki yi wa Mufida kitso kafin in dawo ɗaukar ta. Ta amsa masa da to. Mufida da Halima ne suka zagi suka tsiri alkubus. Yadda Mufida take aiki ba ƙiuya babu ganda, ba ƙaramin bawa mahaifiyar Ammar mamaki ta yi ba. Da azara suka kammala girki suka gyara ko'ina, ai kuwa sun yi santin girkin nan sosai. Halima ta yi wa Mufida kitso ƙanana masu kyau ba tare da ta gaya mata Ammar ne ya ce a yi mata ba. Bayan sun gama kitson kuma ta yi mata jallalle. Kamar wata amarya ta yi kyau sosai. Ta samu food plus ta ɗibar wa Ammar abincin, ta ajiye masa sai bayan sallar isha'i sannan Ammar ya zo ɗaukar ta. Ta ji daɗin wuni a gidansu Ammar don sun mata kara suka nuna mata tamkar su suka haife ta. Sosai suka karrama Mufida. Da za su tafi Abba ya kira Ammar ya nuna masa akuya aure ɗaya da kaji masu ƙwai, ya ce ya ba wa surukarsa, za a ci gaba da kula mata da su a nan. Amar ya ce ba shakka an gode, to ni wanne ka bani? Abba ya ce kai sau nawa ina baka dabba, idan kaza ce ka yanka ka cinye a barka, ai ba zan kuma baka ba. Mufida ta yi murmushi har ƙasa ta durƙusa tana yi wa mahaifin Ammar godiya. Abba ya ce ba komai 'yar auta, Allah ya baku zaman lafiya ya ƙara muku ƙaunar juna, mu ma mun gode sosai. Umma ma sai da ta haɗa wa Mufida su tsintsiya da manyan jakan omo sannan suka yi sallama. Sai da Amar ya biya da ita gidan yaya Maryam ta gaishe ta, ta ta mita akan me yasa bai kawo ta da wuri ba sai a daren nan. Suka bata nata kayan da suka kawo mata sannan suka tafi gida. Suna komawa Mufida ta gabatar masa da abincin da ta zo da shi. Sai da Amar ya kwashi girki ya ƙoshi sannan ya ce waye ya yi girkin nan? Ni ce, ta bashi amsa. Ya ba su ce shi yasa bai yi daɗi ba. Ta kalle shi ta ce Abba dai ya ce ya yi daɗi. Ai dan kar ki ji babu daɗi ne yasa shi cewa ya yi daɗi, amma babu daɗi. Sai da ya ga ya ƙoshi ya wani fara bai yi daɗi ba. Tattara kwanukan ta fara yi tana tura baki. Sai yanzu ya lura da hannunta da ya jawur da lalle. Ƙurawa hannayenta ido ya ta kwashe kwanukanta ta kai kicin ta wanke ta tafiyar ta ɗaki. Kin zama ta yi a falo, shi kan Ammar dariya ma ta bashi, ita a dole fushi take yi. Har ƙarfe 10 Ammar yana falo yana kallon wani fim a Bollywood. Ba zato babu tsammani ya ga Mufida ta ɗare cinyarsa. Shi a zatansa tuni ta yi bacci, sai kamshin turare take yi. Rigarta ta bacci iya gwiwarta, kanta babu ɗan kwali, sai bakinta da take shan sweet. Amar ya ce ya haka? Na kasa bacci kuma na ji kana kallo shi yasa na fito. Amar kamar zai kuka ya ce kin ga ɗaga ni, ban yi shafa'i da wuturi ba. In muka gama kallon ba sai ka yi ba. Wai ke baki san yanzu lokacin sanyi ba ne? Ba a son yawan taɓa ruwa fa. To ba sai in dafa maka ruwan alwala ba? A ran sai ce wannan 'yar yarinya in ban yi da gaske ba yau ma sai ta hana ni bacci. Don haka ya haɗe ya ce malama ki ɗaga ni. Maimakon ta ɗaga shi sai ma ta gyara zamanta ta miƙe ƙafafuwanta akan nasa kamar yadda ya yi, ta jingina bayanta a ƙirjinsa ta ci gaba da shan alawarta. Da zuwa yanzu bakinta ya zama jajazir saboda kalar alewar. Daskarewa ya a gurin ya kasa magana balle ya motsa. Lallai yau ya ƙara tabbatar da tsagwaron yarinta akan Mufida. Amar ya yi kam da shi kamar gunki. Sun kusa mintuna 10 a haka. Ko a jikinta kallonta kawai take. Ta fara taune alawar nan a bakinta sai kuma ta janye kafafuwanta ta jiyo ta kalle shi ta ce au na manta ma ban maka bismillah alewa ta ba, gashi na taune ta, bari in tafi dan na fara jin bacci. Ta miƙe da nufin ta tafi amma ba zato ba tsammani Amar ya janyo ta. Abin da ya ne matuƙar bata mamaki don ko a mafarki ba ta yi zaton hakan ba. Sai da Amar ya sa baki ya shanye alawar da ta tauna a cikin bakin ta tsaf sannan ya cika ta ya miƙe kamar bai yi komai ba, ya wani mazi ya haɗe rai ya tafiyarsa a ɗakinsa. Ashe dai kuna son littafin. Binsa ta yi da kallo har ya shige ɗakinsa. Tashi ce ta koma ɗakinta tana ƙara mamakin abin da Amar ya yi mata. Da safiya ta tashi ta gama breakfast bai fito ba. Tana ƙarasa gyara gida ne ya fito yana wani basarwa. Mufida ta kalle shi ta ce barka da safiya babban mutum. Bai amsa ba sai jinjina mata kai da ya nemi guri ya zauna. Ya fara breakfast ɗinsa yana wani mazewa. Murmushi take yi ta san abin da ya faru jiya ne yasa yake ta wannan basarwar. Sai da ya gama ta koma kusa da shi ta ce Hubbi kalli lalle na yayi kyau kuwa? Kallon hannun yayi da zuwa yanzu ya fara zama maram. Ya gyaɗa mata kai amma bai ce komai ba. Ta kawo masa breakfast ɗinsa ya fara yi. Yana yi yana wani maziya gabansa ta je ta zauna ta zuba masa ido. Ya ɗago idonsa ya sauke a nata ya ce sai kin sa na ƙware kike min wannan kallon haka?
A'a, ba za ka ƙware ba, kallon soyayya ne, sai dai ka ƙara jin daɗin abincin. A bani a baki mana, duk ran da ka ciyar da ni da hannayenka masu tarin alkhairan aikaran nan, na fi ƙoshi fa. Hararta ya ci gaba da an taya loma. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Haba autan baba, mijin autar baba, ba dan halina ba fa, ka gani yarinya ce, zan yi maka kuka fa. Ga guri nan, maza zauna ki yi kuka, tunda ke a rayuwarki kuka kamar jin daɗinsa kike yi." Tura baki ta riƙe hannunsa, "Dan Allah baby, ka bani a baki, ni ce fa jaririyarka. Sai ka bar ni da yunwa." Kallon ta yake yadda take ta zuba taɓara. Amar ya haɗe rai ya ce, "Kin ga, idan baki bari ba zan tashi yanzu nan in bar miki gida. Allah in baka bani ba zan ƙi cin abincin yau." "To kar ki ci mana, ciki na ko naki?" "Ciki na ne, amma ni ba zan iya zama ina kallon abin ƙaunata bai ci abinci ba. Dama na san baka so na." "Dama na taɓa cewa ina son ki ne?" "Baka taɓa cewa kana so na ba, amma na san ana so na. Ko ba a gaya min ba na riga na sani." Kallon ta ya ta ɗago ita ma ta kalle shi tare da kashe masa ido. "Ni dai ban ce ina so ba, saboda a yanzu dai reno kawai nake yi. Ni ban ga abin so a gurin kwaila ba. Banda rawar kai da yarinta babu abin da kika iya." Ta kiɗa kai ta ce, "Shikenan, nagode. Ni kam har zuciyata idan na ce ina son ka to ina nufin abin da na faɗa." Ta miƙe ta koma kan kujera ta yi shiru. Ƙarshe ma ta kwanta ta rufe idonta. Yanayin yadda ya ga ta yi ne ta ɗan bashi tausayi, amma dai bai ce mata komai ba. Ya kammala breakfast ɗinsa, kamar ya miƙe ya je ya harama fita. Sai ya ga bai kamata ya tafi ya bar ta tana fushi ba. Duba da yadda take shiga damuwa idan ta ga baya walwala. Hannunsa ya miƙa ya ɗan ja yatsar ƙafarta, a hankali ta buɗe ido ta kalle shi. "Sako in baki abincin, kar in je ki ce bana baki abinci." Bata ce komai ba ta sauko ta zo gabansa ta zauna. Yanayin fuskar ta ya nuna ƙiris take jira ta yi kuka, don ba ƙaramin haushin abin da Amar ya faɗa ta ji ba. Ya haɗa mata abin karyawa ya kalle ta ya ce, "Dawo nan." Ya nuna mata inda za ta zauna dab da shi. Ta matsa ta zauna, ya fara bata abinci a baki tana ci. Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Rigimammiya kawai, sai ka ci yar yayi." Tura baki tai tana sosa gefen fuskarta, tamkar irin shagwaɓaɓɓun yaran nan. "Na ƙoshi fa." "Kin ƙoshi? Wa kike nufi ya cinye ragowar ki?" "To ai na ƙoshi, ciki na ya cika." "Dan wannan abincin ne kika ƙoshi? Ƙwaya buɗe bakin ki ki cinye sauran." "Allah in ka ce sai na ci zan iya yin amai." Haɗe rai ya ce, "Kenan dan wannan abincin kike ci? Shi yasa ba ki ƙiba? Sai kin cinye." Hannu ta sa ta ɗaga rigar ta ce, "Kalli fa, ciki na ya cika sosai. Na gani, rufe." Ta sauke rigar ya ɗan ƙura mata ido sannan ya ce, "Allah ya shirye ki." "Me kuma na yi?" "A'a, babu komai, addu'a kawai ne miki." Ƙarshe Ammar ne ya tattare kwanuka, don yau rikici take ji sosai. Yana shirin fita ne yaro ya sallama, da yake yau gidan a buɗe yake. Mufida ta amsa ta fito tsakar gida ta kalli yaron ta ce, "Ya aka yi ne?" Ya miƙo mata kofi ya ce, "Wai gashi in ji umman mu, wai dan Allah ki ɗan zuba mata madara da Milo za ta sha tea. Idan kina da bota ki ɗan san mata ta ci biredi." Mufida ta ce, "Ayya, ka koma ka ce mata dan Allah ta yi haƙuri. Ba ni nake siyan kayan ba, mai gidan ne yake siya, kuma bana bayar da abu sai da izininsa." Yaron ya ce to, ya juya ya tafi. Ta koma falo tana tsaki, amma da ya ji yadda suka yi da yaron ya ce, "Me yasa baki ba su ba? Ke fa kika ce abin da ka bayar shine rabanka." Yaya Ammar kenan. Ina sane na hana su. Kai baka san wannan rena hankalin na wasu matan ba. Ranar suka shigo nan suka nemi su rena min hankali dan sun ganni karama. Yanzu da na ba su shikenan sun samu gurin zuwa. Duk abin da ka siyo tare za mu yi amfani da shi. Duk na san irin wannan abubuwan tun a unguwarmu. Amar ya ce, "Kin ga kowa raina ki yake saboda ke baby ce. Kowa yana miki kallon yarinya. Wani ga yaman ma, me yasa kika ce kina son aure ni a shekarun nan naki?" "Saboda ni ma mutum ce, kuma ina son kasancewa da abin da nake so. Zuciyata ta makance ba ta ganin kowa a wannan lokacin in ba kai ba. Ni dai na san ina son ka sosai, kuma ba zan iya cewa ga dalilin da yasa nake son naka ba. Ko da yake na maka kankanta kuma baka so na, amma shi so babu ruwansa. Kar ka makara, rana ta fara yi fa, a dawo lafiya." Ta juya ta koma ɗakinta. Shiru Amar ya na wani ɗan lokaci, daga baya miƙe ya fita. San bai ji daɗin yadda sallamar ta kasance yau ba. Duk sai ya ji babu daɗi. Ko da yaro ya koma ya gaya mamansa saƙon Mufida take bala'i. Jimin ‘yar matsiyata babu a hawas an zo gidan miji an samu shine za ta yi wa mutane iskanci. Bata san mu ne masu unguwar ba, in bata yi wasa ba sai na sauke mata wannan wulakancin da take ji da shi. Sai zaman unguwar nan ya gagare ta. Haka ta zauna ta dinga mita tana masifa. Da ƙarshe dai haka ta saka mayafinta ta fito yin cefane. Gurin mai kayan miya ta je ta tarar da mutane sosai a gurin. Ta samu guri ta zauna. Sai da ya ɗan salam mutane sannan ya kalle ta ya ce, "Uwar bibi, za a zubo miki ne?" Ta gaya masa abin da zai haɗa mata, suna yi suna hira da Sa'idu mai kayan miya.
Sa'idu ya ce, "Amma Maman Nur, wannan ne watan haihuwar ki ko? Na ga da ƙyar kike tafiya." Wallahi kuwa Sa'idu, a wannan watan nake sa ran haihuwa, duk na gaji da cikin nan wallahi. Ai sai haƙuri, tunda kin kusa saukewa, mu dai fatan mu ki haihu a sha suna mace shinkafa.